Amiran Sanda ta yi aure, an yi wa Abala kafa. Ba a ji gargaɗin sarkin waƙa ba, an fara ruga masa ashar ta uwa ta uba. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin gargaɗin da sarkin waƙa ya fito yayi ga masu zagin sa. Biyo bayan buƙatar da ya nema ta yi masa duet na bidiyo ɗinsa sakamakon gargaɗin da dandalin TikTok suka masa. Wanda hakan ya saka wasu daga ma'abota dandalin suka fito suka dinga zagin sa saboda baya bin mutane sai mutum ɗaya a dandalin. Yanzu kuma buƙatar taimakon mutane ta taso, ya fito yana neman a taimaka masa kamar yadda suke faɗa. Wasu kuwa da zagin sa da maganganu marasa daɗi bayan ba su yi masa abin da ya nema ba. Nazirin ya fito ya nuna ɓacin ransa kan yadda yara ke zagin manya har malamai ba su bari ba, inda ya sha alwashin in har ya kama mutum wannan karan, ko da iyayensa za su riƙe kafarsa suna magiya, zai bincike ne ya wuce, domin ya bayyana ba zai ɗauki yara ƙanana su fito suna taɓa alfarmarsa ba, inda ya dogon jawabi na gargaɗi. Sai dai fa wannan sai ya zama kamar canzar wasu yayi, inda ko awa 24 ba yi da wancan gargaɗi ba, aka fara fitowa ana masa raddi. Ciki ko har da wani ɗan fai da ya magantu kan ai su ma Nazirin yana fitowa ya taɓa su, don me shi ba za a taɓa shi ba. Wani ko da ya bayyana shi ɗan Maiduguri ne, a shar mai kuɗin da mawa sarkin waƙar. Ya kuma ce in ya isa ya sa a kama shi.
To, su Nazir sarkin waƙa manya. Tab, shi babu wanda ya yi wa following mafa, sai mutum ɗaya. Da bari shiga in duba wannan shi waye ne har sarkin waƙa zai following nashi. Maryama kuma mace ce ma shi. Tab, da bari shiga in duba wannan yarinyar. In ba sa ba kyakkyawa ce. Na ga Naziru ma ya following nata, wannan kyakkyawa ce.
Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Yanzu ina yawo akan TikTok sai na kalli wannan ɗan iskan wai Naziru, wai ana kiran shi da sarkin waƙa. Uban wa ya naɗa ka sarki? Ni ina mamakin wannan wawan. Kai, idan da da adalci mawaƙa na Kano, na rantse da Allah inda adalci, in ba dan hassada ba da ƙifaɗi, kamata ya yi duk ku haɗa kanku, ku yi mubaya'a wa Nura M Inuwa, ku kira shi da sarkin waƙa. Ba wancan wawan ba, shi ma wancan ba fa shi aka yi mubaya'a wa shi a kira shi da sarkin waƙa ba. Lokacin da ya yi wa sarkin Kano wanda ya sauka can Sunusi Lamido wata waƙa da ake kira Mata Ku Ɗau Turame, shi ne aka kira shi zuwa masarautan aka ce an naɗa shi sarkin waƙa, amma fa na iya masarauta. Ma shi yake fito a duniya yana ikirarin cewa wai shi sarkin waƙa. Uban wa ya naɗa ka sarki? Don kutumar ubanka da kake cewa wai duk mutumin da ya ma magana a waye za ka sa a kama shi. Allah ya tsine ma in baka sa an kama mu ba. Ni na zagi ubanka ya daki hancin uwata ka sa a kama gara kawai. Banza, ku duba yawan follower ɗin shi, amma shi yana following ɗin mutum ɗaya. Kuma ma da yake ba shi da kunya, wawa ne, ba shi da kunya. Wai cewa ana yi I do it na bidiyo nashi 20, mutum 20 ana do it, shi kuma yana I do thing ɗin bidiyo na banza gara. Ko karatu ba kai, ka je ka koyi social media tun ka fito social media. Kai ka kama kanka mana. Ka kama kanka. Ina ruwanka da mutane? Duk ka zubar da mutuncinka cikin mutane, kana shiga harkan da bata shafe ka ba. Ka je ka yi harkan gabanka. Namiji ma da shishigi, kana nuna kaman ka fi kowa, kuma wawa ne, gara kawai. Gara ne kai. Ni ka sa a kama ni. Don kutumar ubanka, ina nan a Maiduguri. In namba na kake so ma zan iya ajiye maka a DM ɗinka, ka je ka kira ni don ka sa a yi tracking ɗina a kama ni. You are very stupid. Gara kawai. Wawa, haushi kake ba ni wallahi in ina yawo a TikTok na kalli bidiyon Naziru, na rantse da Allah kawai ko bai magana bai mun ba ne. Baka mu haka kai ta magana akan Rara, Rara ya fi ƙarfin ka. Ya fi ƙarfin duk familin ka ma, ba ma kai ba. Kai ai tsakaninka da Rara wallahi ya kai sama ta bakwai. Da kake haɗa kanka da Rara, Rara ya fi ƙarfin ka, ya fi ka arziki, ya fi ka kyan zuciya, ya fi ka kyautata wa mutane. Kai matsiyaci, ko keke ka taɓa ba wani ne? Ba mu taɓa gani ka ba wani keke ba. Na ƙalubalance ka, ka zo ka nuna mana bidiyon da ka taɓa wani kyautan wani abu ya hau ya tafi. Marowacin banza, marowacin wofi. Duk ba rowanku ba ne ya sa Nafisa ma ta bar Labarina ba. Saboda karfanci irin naku. Wawa daƙiƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saƙo zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa. Yanzu ina cikin tafiya sai na yi karo da bidiyon ka kana faɗin cewa wai za ka sa a kama mutum Mutum idan ya zage ka ko kuma wani abu, kai Naziru, bari in gaya ma, kai kake shiga sabgan da ba ruwanka. Ka ce wai ba za ka gani ka yi shiru ba, a ce ka gani ka yi shiru. Haka zalika wanda ka taka shi ma ba zai shiru ba. Daga an yi magana ka ce wai kai za ka sa a kama mutum, wai wani bin sai ka ma yi waya da mutum ka ce za ka sa a kama shi. To dan ka yi waya da ni ka ce za ka, ko dan ka yi waya da wani ka ce za ka sa a kama shi, kamun banza. Kamin ka sa a kama shi 1000, an kama 1000 kuma an sake su. Dole ne mu gaya ma gaskiya. Wallahi da a arewa babu wani mawaƙin da muke jin shi da shi muke son shi irin ka. Amma daga baya ka zo kana shiga sabgan yara, sabgan da ba ruwanka. Mutane muna mining, ka zo kana kushewa, kana nufin mu ba za mu ji zafi ba kenan da ba za mu ki tanka ma ba. A'a, in kai dole a maka wallahi.
Hausawa na cewa matan mutum kabarinsa, kuma wani baya auren matar wani. A satin nan aka ɗaura auren Zee Hanan, wacce aka fi sani da Amiran Sanda, wacce ta fito a matsayin Amira a cikin shiri mai dogon zango na Sanda. Wanda kuma labari ya daɗe da karaɗe shafukan sada zumunta na irin soyayyar da ke tsakanin Amiran da Dadi Hikima, wato Abale, wanda wasu ke ganin dalilin ma da yasa ya bata matsayin tauraruwa a shirinsa kenan mai dogon zango na Sanda, duk da ba sananniya bace sosai.
Ka iya zancen soyayya, ba ni gudun ka. Salo na zance shi ne ke jan ra'ayin 'yan mata.
Baki da yanga shi ya
Sai dai kwatsam a satin nan sai ganin bidiyo da hotunan aurenta aka yi ta yi wa mutane bazata, inda ake wallafa bidiyon ana jajantawa Abale, ita kuma ana yi mata fatan alkhairi. To da fatan Allah ya bata zaman lafiya.
Kowa yana jiran wannan rana, ni ma da tawa Allahu ya nuna. Haɗe na bindigorin gun kwana, cikar mutum aure ne ba ƙarya. Cikin sa zana so na yi ninkaya. Kowa yana jiran wannan rana, ni ma da tawa Allahu ya nuna. Haɗe na bindigorin gun kwana, cikar mutum aure ne ba ƙarya. Cikin sa zana so na yi ninkaya.
Gani a burtali ina shan zafi, wallahi ke za ki tausaya mu.
Bar batun kyau ko aji, buɗe kunnen naka kaji, na faɗa maka kar ka ƙi ji. Wai ko baka ji ni ba, kuɗi ba za su siye ni ba. In ma baka bar ni ba, ba za ka mallake ni ba. Jikina akwai zuciya, ka ji zancen gaskiya.
Zama matar ka, ku sani cewa shi sabon ƙwarya. Tabbas dole ne ɗacin sa ya nuna. Hakika canza shi ba dabara. Idan da rai ai za ku ji sanyi. Ko sun ki ko sun so.
Cikinsa kwai so har ƙauna, zai gyara yau har da gobe na, da maganin matsalolina, ya canja rayuwata.
Kina kama da dangina, zubi ki na kanwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi da saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.